Zan yi shi a matsayin saƙo ne na ta'aziyya. Eh, Malam Abdullahi Ladan ko?
Ya shi ya rasu.
To, Malam Awal Jibrin ko? To, na gane Malam Awal mai rawani ke da. To, Allah ya ji kanyayen, Allah ya masa rahama. Shi ma ya tafi Katsina ko? To za mu miƙa saƙo na ta'aziyya ne zuwa ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Malam Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abinda muke yanzu addu'a muke, amma wa ke karɓan addu'a? Ba wanda ya sai ma Allah dole. Iya abinda za ka yi shine nema za ka, in ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba. Abin da ya sa ne shimfiɗa da wannan, mu a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da mutum ya mutu yana musulmi, in dai ba a kafiri ya mutu ba, domin san cewa wannan igiyar musuluncin da ta haɗa mu da shi, yana da haƙƙi na in ya koma zuwa ga Allah mai masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya yi, Allah ya sa ya huta. Wannan shine saƙonmu na farko dangane da wannan ta'aziyyar. Allah ya ji kansa, muna maimaita, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da yayi na daidai Allah ya karɓa, na kurakure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Niyyarsa na yana so Najeriya ta gyaru, sanda ya zo ya karɓi shugabanci aka samu akasi, Allah ya fi kowa sani. Inda in ba ku manta ba, da ya zo a karan farko wasu waɗanda suke maƙiyan ƙasan ne, dala ba poisoning ɗin shi aka yi ba, ba sai da muka tare aka yi ta addu'a ba ma shi ma ya kwaci kansa da ƙyar. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi. To amma mutane sun manta wannan a karan farko. Sannan ba ma kallon mu yaya muke kai. Barin faɗa muku, ku ji ta daga bakina. Duk ƙasar da kaga shugabanninta azzalumai ne, to ƴan ƙasar su ma azzalumai ne. A ina aka faɗi wannan? Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu me. Allah ya ce haka muke ɗaukan azzalimai mu ɗora mu azzalimai saboda aikin da mutane suke yi. To in dai kuna tuhumar shugabanninku cewa azzalimai ne, to kar ka rage ɗayan biyu, kuma azzalimai ne. Ita ce kawai magana. Kuma wannan ba hadisi ba ne, ballantana wani ya ce ai an yi saɓani ya inganta ko bai inganta ba. Aya ce cikin Suratul An'ami. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Haka muke ɗaukan azzalimai mu ɗora wa sashi saboda abin da suka yi na aiki. Wannan magana muna ƙara maimaita, muna ci Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Rahamar ai tunda ba ta babanka ba ce, ta Allah ce. To ka jira in an je lahira, in Allah ya ce ba zai ba, sai kai magana. Shi yasa ɗan Najeriya da yana iya tsayawa da Allah a wata kwana ya ce Allah ai mawana kaza ko ka, na rantsi da Allah da mutane an shiga uku. Ba haka ba ne? To masu suka sun kasu gida biyu zuwa gida uku. Kaso na farko, da aka iya rasu akwai waɗanda suka zo suna ta munna. Dan Allah, ya kamata a ce ana munna da kaɗare da raye-raye saboda wani ya mutu ya bar duniya? Eh, wani na kafa hujja da hadisin wai an wuce da gawa, sahabbai sun faɗi alkhairi a kanta, annabi ya ce wajabat. Na ce to ai da aka faɗi wannan aka wuce ya ce wajabat, ai ya ce antum, na ce su ne shaidun ƙasa Allah a doron ƙasa. Da annabi ya ce antum shuhada Allah, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Yanzu idan ka faɗi wannan shaidarwa ma za a ɗauka, ta ‘yan izala ko ta ‘yan ɗariƙa ko ta ‘yan shi'a? Ballantana a zama antum shuhada Allah, ku ne shaidun Allah, ko ta ‘yan ƙalaƙato, wa za a ɗauka? Sannan da annabi ya faɗi wannan, da suka faɗi alkhairi ko akasin alkhairi, zagi suka yi? Mafi ƙaranci watakila wanda ya rasu sun faɗa abin da suka sani akan wa a kansa. Sannan na ce annabin da ya faɗa haka wancan gurin, shi kuma ya ce la tasubbul amwata, wanda ya nuna cewa faɗar ma abin da mutum ya yi mara kyau daban, sannan zagiwa zagi daban. Su kuma na yanzu, dan Allah, suna ma faɗar abin da mutum ya ne ko zagi suke? Zagi suke yi da tsinuwa a har haɗa. To kaga akwai masu yin munna.
Suna munna da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wani ya mutu, wani ma da shan ruwan kwata, wani ma da kaza, haka ake. To sai masu cewa sun yafe da masu cewa ba su yafe ba, ko ba ka ake ciki ba? To masu cewa, dan na ga da aka ga wasu na cewa wai wayan aka ce wai an yafe, wai shikenan wayannan azzaluman za su gaba da abin da suke yi, wai cewa ba a yafan ba shi tsoratar da su. In za ku ji tsoron Allah, kuma ku dawo ku gyara, ku dawo. Ba za ku zo ku saki yara haka ba. Ƙasar da aka waye gari babu wani mai mutuncin da ba za a iya zagin shi ba, la malami kowaye kuwa, wanda ya nuna maka cewa na rantse maka da Allah, sai dai Allah ya ji tausayin mu kai mu ga daidan. Amma wallahi ba wai dan muna da aikin da in za a ce mutum zai mutu ya bar duniya, gawa mutane ba sa mata fatan alheri a ƙasa, to yaushe alherin zai tabbata ga ƙasar? Yaushe ne? To wanda suka ce sun yafe, ta yi watakila suna da nasu dalilin na yafiyar. Ni dai na san ɗaya daga cikin dalilan wayanda suka ce sun yafe, tsakaninsu da Allah akwai abubuwan da su ma suke ma Allah wanda ba daidai ba. Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ala tuhibbuna, ku ba kwa so? In akwai wani wanda ya san ba komai tsakaninsa da Allah, don ya ce bai yafe ba, to kaga bai buƙatar yafiyarwa. To ni ina daga cikin wanda mun yadda an yi ba daidai ba, amma mun yafe, saboda ba don komai mu ma tsakaninmu da Allah akwai abin da muke masa, kuma mu ma muna buƙatar yafiyarwa. To tunda muna buƙatan Allah sai da ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa, ku yi yafiya, ku kau da kai. Sannan ya kawo ala harfu istiftahin, harfu tanbihin wastiftahin, da ma'anan ku saurara. Yanzu ba kwa so ku in kun yi wa Allah abu ya yafe muku? Kaga amsa shine mawa muna so. To tunda ko muna so abin da ke tsakanin mu da shi Allah ya yafe mana, to sanda kake da ikon yafiya, kai ma ya kamata ka yi mi bas in wannan. Tunda mu muna son yafiyar Allah tsakanin mu da shi, mu ma mun yafe. Amma wanda ya ce ba zai yafe ba, kaga shi ma yana da nashi wa, yana da nashi hujjar, yana da nashi dalilin ya ce ba zai yafe ba. Balil insanu ala nafsihi basira. Magana ta ƙarshe a wannan gabar, sai yan Shi'a. Mafi yawancin waɗanda suke zage-zagen nan, waɗanda suka fara, waɗannan mutanen ne su suka fara. Daga naka samu wasu suka biye musu. To na faɗa jiya, na ce cewa Allah da yake yana da abu guda huɗu: Algafuru ne, Algaffaru ne, sannan Attawabu ne, sannan Alwadudu. Algafuru da Algaffaru sigatul mubalaga ne. Ɗaya yana ɗauke da ma'anan wanda ke gafarta zunubi, duk yadda kai a ganinka kake ganin zunubi ya yi girma, ba za a iya yafewa ba, in ya ga dama ya yafe. Ɗaya yana ɗauke da ma'anan mai gafarta zunubi duk yadda zunubi ya maimaitu. Sannan Attawabu yana yawan karɓar tuba. Sannan kuma Alwadudu masoyi ne. Saboda haka shi kaɗai bayi kewa abin da ba daidai ba su tuba su koma zuwa gare shi, kuma yana son bayi. Allah kaɗai ke da wannan. Sannan abu na biyar, Allah yana da iko kamar abu mara kyau, in ka tuba ka koma zuwa gare shi, mara kyan ma ya juyar da shi ya mayar da shi mai kyau. Wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. In ka tuba, aikin ma da kai mara kyau, Allah in ya ga dama sai inqilabin sai ya mayar da shi mai kyau. Allah kaɗai ke wannan. A ƙarƙashin wannan, waɗanda suke zagi, kaga zagi daban ma Allah ya isa daban. In ku kuna bibiyar social media, za ku ga wasu ba ma Allah ya isa ko su faɗi abin da a'a, zagi ta uwa ta uba da la'anta. Sanda ka ce wani Allah ya tsine mai, Allah ya la'ance shi, ba abin da ka ce shine Allah ya cire tausayi da jin kai da rahama a zuciyar shi, Allah ka sa ya shiga wuta da wama a wutar. Abin da ka roƙan mai kenan fa, abin da wasu ke yi kenan. To sai suka zo suna ta wannan zage-zagen. Wasu su ce Fir'auna ya tafi ya bar Musa, sai a shabbaha shi wannan na Zaria, alaihi minallahi ma yastahiqu, wai shine Musan.
Shi kuma wannan da ya rasu sai a shabbaha shi da wa? Da Fir'auna. Da Allah, wannan akwai ya san ma alfari ko babu? Akwai. Ko su kamanta Buhari da Yazidu, ko kuma su ce ma kai ɗungurungun Benjamin Netanyahu da ya rasu, Benjamin Netanyahu gara shi da Muhammadu Buhari da ya rasu. Wannan fa sunansa fa Muhammadu ba, amma sun fito suna cewa wai gara Benjamin Netanyahu, wanda a tarihinsu, kamar yadda muka faɗa, akwai kashe annabawa, amma sun ce yanzu gara shi da wannan da ya mutu yana sallah. Hujjar su saboda waƙi a Zaria, wanda kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru. To na rantse muku da Allah, tunda sun riga sun ba da formula ku, in dai da wannan ne cewa saboda an kashe musu mutane a Zaria a lokacin yana mulki, ba za su taɓa ƙaunar duk wanda yake da alaƙa da irin wannan abun ba. To duk inda ɗan Shi'a yake a duniya, wallahi bai kamata wani Ahlus sunna yana ƙaunarsa ba, ko dai da misƙala zarra. Saboda me? Abin da suke ganin an musu a nan, ko kun san cewa abin da aka yi asiri ya yi dubun abin da suke ganin an musu a nan? Ya kai ma miliyan. Ba ku san irin bala'in da Ahlus sunna suka sha a Siriya ba. Duk abin da kuke ganin Isra'ila na yi wa Falasɗinawa a Gaza, haka fa gwamnatin Bashar al-Assad ta dinga wa Ahlus sunna a Siriya. Siriyan nan fa, nan ne Sham fa, nan ne inda Sayyidina Muawiya ya rayu, ƙasar Siriya, nan ne inda su Ibn Taymiyyah suka rayu. ‘Yan Shi'a minority ne a ƙasan, Ahlus sunna su ne majority. Ka san duk inda ka ɗauko minority ka ba su mulki, aka yi amfani da ƙarfi, ka san sai an ɗanɗana ma majority wahala. To irin bala'in azabtarwar da aka dinga wa Ahlus sunna, wannan mutumin da ya mutu, alaihi min Allah ma yastahiqu, Qasim Sulaimani. Qasim Sulaimani ɗin nan, ta'addancin da aka yi amfani da shi, sannan a kisan musulmi a Iraki da rusa gwamnatin Saddam da Yaman da kuma ita kanta Syria, duka waɗanda fa ke yin wannan ake amfani da makamansu da ƙarfinsu da dukiyarsu, Iran fa ce take bayan su ake yin wannan fa. Amma tare da haka, da wannan waƙi ta faru, duk da kisan da suke wa Ahlus sunna da ruguza musu gidaje da mayar da su ƴan gudun hijira, kai Bashar al-Assad sai da ta kai a Syria hadda makamai masu guba wanda duniya ba ta yadda amfani da su ba, sai da amfani da su akan Ahlus sunna. Amma yawai dan shi a wai shi yake kuka wai an kashe mai mutane, bayan ga uwarka can Iran, duk inda ake kashe musulmi da sa hannunta da ɗaurin gindinta ake yi. To in dai wannan ne, tunda kun ba da ka'ida saboda an kashe muku mutane, oh, kashe muku mutane ba daɗi, amma ita Iran tana da iko ta ɗaure mu wasu mutane gindi a wani guri, ta ba su makami, ta musu duk abin da za a yi don a kashe wasu mutane waɗanda ba su ba, kuma kuna buƙatar a goyi bayan ku ko? Shi yasa ga mutanen Siriya da aka fara wannan rigima, abin da suke faɗa kenan: "Allahumma ahliki zalimina bil zalimina", Allah ka hallaka azzalimi. Haka suke faɗa. Saboda mutumin Siriya ba yadda za ka yi ka gamsar da shi ka ce wai addu'a wai Allah ya taimaki Iran akan Isra'ila, bayan duk bala'in da yake ganin Isra'ila ya kamata ta zo ta mai tana kafara, Iran ta zo da haɗin bayanta da ƙarfinta an mai, an ruguza musu gidaje, an kore su, an kashe musu, an azabtar da su, an mai da wasu 'yan gudun hijira. Shi yasa sai su yi addu'a, sai ce: "Wa akhrijna min bayni yadayhim salim", Allah ka fitar da mu tsakanin mu da su lami lafiya lau. Magana ta ƙarshe da zai yi, da wanda suka ce sun yafi da wanda suka ce ba su yafi ba, duka kayan Allah ne. Haka ne? Da wanda zai yi addu'a mai kyau da wanda zai yi addu'a mara kyau, dukka daga ƙarshe a gama abin da Allah ya ga dama shi zai yi. Ko kuwa? In Allah ya ga dama, ko addu'a aka taru gaba ɗaya kowa yana mai ta kirki akan Allah ya sa shi aljanna, to abin da ya ga dama shi zai yi. Ana iya taruwa a yi ta addu'a Allah ya sa shi aljanna, gobe Allah ya ce wuta zai tashi, kuma ba wanda ya sai magana. Sannan ana iya taruwa a ittifaqi ma a yi ta addu'a ana mai mummuna, in an je lahira kuma Allah ya ce aljanna zai saka shi, ya za ka yi? Kana da yadda za ka yi? To.
Maganar da na faɗa wacce nake so in yi gyara a kanta a wasu munasabobi shine maganan cewa idan abu yana da alaƙa da haƙƙi na mutane, wai Allah subhanahu wata'ala ba zai yafe ba. Haka aka gino a nan ƙasa. Wani ɗan uwa ya min gyara ina tahowa akan hanya, kuma na gode, Allah ya saka masa da alkhairi. An gane? Haka mutane aka saba ji. Mu da muke kiran mabannata mu ce su tuba su daina aikin banna, mun san wannan fatawar tana buɗe ƙofa ta ɓanna. Wani ne zai yi abin da ba daidai ba, ya ji wa'azi, ya kamata ya tuba, ya taho gurinka, amma me abin da zai bari, an ce in yana da alaka da haƙƙin mutane Allah ba zai yafe ba sai mutanen sun yafe. Wani ma cutar da yawa mutane bai ma san ina zai haɗu da su ba. To ya za a yi, zai tuba ko ba zai tuba ba? Zai tuba. So ni abin da nake cewa, idan har Allah subhanahu wata'ala bai fa da ikon ya yafa haƙƙin wani, yana Allah, sai bayi sun yafe, to wannan har yanzu ana nuna Allah Allahntakarsa bata cika ba, kuma bayin ba nasa ba ne, kayan ba nasa ba ne. In ko an yadda Allahn Allah ne, da bayin da abin da suka mallaka nashi ne, to wallahi yana da ikon abin da ya ga dama yi. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna, duk imanin sa da nagartarsa, kasa tun daga kololuwan lamba ta ɗaya wajen daraja, ba shi ba ne annabin mu, Annabi Muhammad? Wallahi duk wanda kaga ya shiga aljanna, sai dai ya shiga aljanna dan falalar Allah kawai. Shi yasa da Allah zai fasa sa kowa a aljanna, ya ci ya ɗibi kowa ya zuba wuta, adalci ne. Dan ba wanda yake da wani abin da yake jin cewa saboda shi ya cancanta dole Allah ya sa shi aljanna. Sannan kuma ba wanda ya isa inda Allah zai aka san haka kuma a tuhumci Allah a ce Allah ya yi me, Allah ya yi zalunci, wallahi babu. To abin da ya ga dama shi zai ganin damarsa ce ta sa Fir'auna, Annabi Musa ya taso gidansa ya zama mai annabi, sannan Samiri ya taso gidan Musa ya zama mutumin banza. Ganin damar waye? Issa guda biyu da zan rufe da su saboda lokaci, ƙarfe 9 ta yi, shine muna sane da hadisin mutumin da ya kashe mutum 99 cikin Riyadu Salihina. Haka ne? Ya zo ya tambayi wani malami, ya mai fatawa, ya haɗa da shi ya cike, ya zama na nawa? Na 100. Lala daga ƙarshe ne Hayatul Matsab, wannan hadisin ya nuna mutanen da ya kashe an yafe mai ko ba yafe mai? Eh, an yafe mai ko? To ka koma kuma kissa na Ashabul Ukhdud, zaka gani mutane ne suka kashe gari gaba ɗaya, suka ƙona su a rijiya. Rijiya, Allah ya ce wa hum alama yaf'aluna bil mu'minina, sannan ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ya faɗa maka ya ce Allah alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in mai. Sai ya ce innal ladhina fatana al mu'minina wal mu'minati, wa'inda suka wa mu'mine maza azaba da matan nan, summa lam yatubu, sannan duk da fa gari suka ƙona gaba ɗaya, kuma waɗanda suka yi imani da Allah suka yi haka, matsalar tsakanin su da Allah har yanzu sun malam ya tubu, ba su tuba ba ne. Rashin tuban nan ya jafa lahum azabu jahannam wa lahum azabul mai. Inda sun tuba ya za a yi? Ba shikenan ba? Abin da ya shafi lamarin Allah da bayi, kar wani ya shiga. Yadda ya ga dama da bayinsa haka zai yi. Saboda haka in Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya yafe mai, ko mutane ba sa so, to dole abin da Allah ya hukunci haka za a yi mai. Annabi ne fa Allah ke ce masa laysa alayka me, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi. Ai akwai wanda ya so su shirye da Allah bai so su shirye ba, san karɓi shirye, saboda yadda ya ga dama haka wa haka yake. To da wanda suka ce sun yafe da wanda suka ce ba su yafe ba, duka a jira Allah zai hukunci. In ya ce ya yafe, a gobe kiyama ma ga wanda ya isa ya tadda maganan ya ce Allah ƙarya kake, baka isa ba, ni dai ban yafe ba. Sai mu ga yadda za a yi, tunda ka san akwai masu cewa har a kiyama ma sai sun yi wa Allah zanga-zanga a can. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya gyara Najeriya, Allah ya gyara shugabannin Najeriya. Mu ma 'yan ƙasar Allah ya gyara mu. Yawa wannan shine Allahumma raddal ummata ilayka raddan jamila wa bihadha alqadri kifa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.